Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda karatunmu da ya gabata muna cikin almabhathu thamin, mabhas da malam yayi bayani akan abin da ya shafi bayani akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rubuta ta da aka yi a ƙarni na uku, wanda ya yi bayani akan wasu littattafai waɗanda suka fi shahara waɗanda aka wallafa su a wannan ƙarni ɗin, wanda mun yi bayani akan littafi na al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, wanda yau za mu shiga kan littafi na biyu, wanda shine Sahihul Imami Muslim, wanda wannan karatu shine karatu na 34 a jeri na karatuka da muka yi a littafin. Mala yake cewa Sahihul Imami Muslim, ismul kitab. Na farko ya fara da sunan littafin, ya ce sunansa al-Musnadu Sahih al-ma'rufu bayna ahli al-ilmi bi Sahihil Imami Muslim. Wani littafin sunansa da Imam Muslim ya sanya masa shine al-Musnadu Sahih, shine sunan littafin, wanda mun san ma'ana na al-Musnad. Idan aka ce al-Musnad shine, mun yi bayani akan ma'anoninsa a baya. To amma a nan Imam Muslim abin da yake nufi shine zai ambaci hadisai ne wanda suke muttasilai, wato wanda babu yankewa a tsakanin su waɗanda suke marwaita hadisin, wato wanda suka yi dakon hadisin, wato babu yankewa a tsakaninsu har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan shi hadisi Musnad dole ya zama an ɗaga shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ya zama maganan sahabi ko kuma maganan tabi'i. Domin shi suke cewa al-musnadu shine huwa al-hadithu al-marfu'u al-muttasilu sanadan, ya zama hadisi ne wanda aka ɗaga shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma isnadinsa babu yankewa a ciki. Wannan zai zama hadisi Musnad. Wanda akwai muttasil, shi muttasil yana iya zama maganan sahabi ko maganan tabi, matukan ya inganta zuwa gare shi, sai a ce isnadinsa muttasil ne zuwa ga shi wannan sahabi ko zuwa ga wannan tabi'in. Amma idan har aka ce almusnadu, to wannan dole ya kai isnadin ya kai zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba sharaɗi ba ne hadisi Musnad ya zama sahihi, ba sharaɗi ba ne, yana iya zama sahih, yana iya zama da'if, yana iya zama hasan. Amma a nan malam sai yake cewa al-musnadu sahih, kenan ya nuna cewa hadisai da zai kawo sahihai ne. Shi yasa duk wanda ya karanta sahih na al-Imam Muslim zai ga akwai ƙarancin ambaton hadisai babu isnadi, ba kamar Sahih Bukhari ba. Imam al-Bukhari akwai hadisai mu'allakai da yawa a cikin Sahih Bukhari, wanda cikin sahih na Imam Muslim akwai ƙarancin hakan. Kenan tabbas littafin ya cika sunansa na al-Musnad, cewa hadisansa muttasilai ne, kuma yawanci hadisansa babu mawqufat da yawa, wato ambatan hadisin sahabi ya zama maganan ya ƙare zuwa kan sahabi, shi ma wannan akwai ƙaranci a cikin littafi na sahih na al-Imam Muslim. To saboda haka idan nan da yake cewa al-musnadu sahih, yana nufin wannan ma'anan, ba yana nufin ma'ana na Musnad na Imam Ahmad ba. Musnad na Imam Ahmad ma'anansa daban da wannan, wanda mun yi bayani a wancan karatuttuka na baya cewa idan aka ce Musnad akan yadda su Imam Ahmad suka wallafa nasu littattafan, shine zai ambaci hadisai ne na sahabbai, ya jera su akan masanid. Wato in ya ambaci Musnad na wannan sahabi, sai ya biye masa da wani, ya bi bayansa da wani daga cikin sahabban. In ya fara ambatan hadisin wani sahabi, ba zai fita daga hadisinsa ba sai ya gama ambatan hadisansa, sai kuma ya kawo Musnad na gaba. Duk da suna bin waɗanda suka fi falala a cikin sahabbai, musamman suna jera su farko su kawo na alkhulafa'ur rashidun, ko kuma a ce al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, Su ma sai su fara su da al-khulafa'ur rashidun, su fara ambaton wayanda suke as-sabiqun al-awwalun, su kawo waɗanda suka je yaƙin Badar, ahlu Badr, haka su ambaci wayanda suke ahlu bayatir Ridwan, haka suke jera su a bisa yanda suke na falala a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa al-ma'rufu baina ahli al-ilmi bi sahih al-imam Muslim, wanda an fi saninsa a wajen malamai da cewa sahihul Imam Muslim. Yawanci mutane sun fi saninsa da sahihu Muslim, to amma sunan da shi malam ya sanya masa shine al-musnadu as-sahih, wanda wasu daga cikin malamai, kamar yadda za mu gani a nan hashiya, suka ce abin da Imam Muslim ya al-mukhtasar min as-sunani bi naqli al-adli an al-adli an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa sammahu al-qadi Iyad fil Ghunya bi al-musnad as-sahih al-mukhtasar min as-sunani. Wanda duka wannan kusan ma'anoni ne abu guda duka dai. Almuhim sunansa al-musnadu as-sahih, wanda shine sunan littafi na Imam Muslim. Yace mu'allifuhu, wanda ya wallafa wannan littafin, huwa al-imam Abul Husayn, shine alkunyansa Abul Husayn Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, wanda Imam Muslim ana nasabta shi zuwa ga garin Naisabur, wanda garin Naisabur shi ma yana ɗaya daga cikin garuruwan da suka fitar da jigajigan malamai na hadisi, kamar irin shi Imam Muslim da su Muhammad ibn Yahya al-Dhuhali da wasu daga cikin magabata, wanda dukkansu 'yan garin Naisabur ne, wanda shi ma Imam al-Bukhari akwai lokacin da ya ziyarci wannan garin. Wani lokaci ya je garin Naisabur, wanda a lokacin har aka haɗa masa ɗalibai na ilimi a garin, wanda a garin ne ya fara gamuwa da ibtila'i, jarabawa, musamman akan abin da ya shafi matsala ta khalqul Qur'an a garin Naisabur. To gari ne wanda yake tabbas ya gamu yana cike da malamai na ilimi, wanda yana ɗaya daga cikin garuruwa na Khurasan a wancan lokacin, wanda ana ce musu biladu Khurasan. Yake cewa al-mauludu fi hududi sana 204, wanda an haife shi, shi haifaffen shekaran 204 ne, ko tsakanin wayannan shekarun aka haife shi kenan, kusan lokacin da aka haifi Imam Abu Dawud As-Sijistani da shi da Imam Muslim kusan shekara ɗaya aka haife su, wanda kuma a wannan shekarar ne Imam Shafi'i ya rasu. Imam Shafi'i ya rasu shekara 204, wanda an haife shi 155, 150 aka haife shi, ya rasu 204. A shekaran kuma aka haife Imam Muslim bin al-Hajjaj. Yake cewa wal mutawaffa sana 261, wanda ya rasu hijira na shekara 261. Kenan tsakanin rasuwansa da rasuwan Imam Bukhari akwai kusan shekara 5 tsakanin rasuwansu, wanda ana ambaton abin da ya zama sila na wajen rasuwansa. Wasu ke cewa an kawo masa dabino ne, ko afwan, farko cewa an tambaye shi ne akan wani hadisi, sai ya manta hadisin, ya zo ya kama yana binciken wannan hadisin, ya ɗauko littafai ya wargaza nan, ya ɗauko nan, ya bincika nan. Aka kawo masa wani dabino mai yawa sosai. A lokacin ya kama cin dabinon, yana cinsa, yana ta cinsa har ya cinye, bai ma san ya cinye ba, wanda kuma dabinon busasshe ne. To kuma ya ci sai bai sha ruwa ba. To daga baya har ya kai ma ya masa illa, ya kulle masa ciki, wanda suka ce shine kusan ya zama sanadiyya na mutuwan shi Imam Muslim bin al-Hajjaj, saboda suka ce mutum ne wanda yake yana da ɗan saurin fushi, Imam Muslim. Shi yasa duk wanda ya karanta musamman muƙaddima nashi, idan ya ga kakkausan suka da ya yi akan waɗanda suke sharɗanta cewa Ba za a karɓi hadisin rawin da bayi da mu'asara daga malaminsa ba. Cewa idan rawi bai yi zamani da malamin da bai yi zamani da malamin da ya rawaito daga gare shi ba, ko ba samu liqa luqi ba, wato ba su haɗu ba, aka rasa wannan sharaɗi na haɗuwa ɗin, da yawa daga cikin magabata sun tafi akan cewa wannan hadisinsa ba za a karɓa ba, domin za ka iya zamani da mutum amma kuma ba dole ya zama kun haɗu da shi ba. To shi yake cewa, in ji Imam Bukhari da malamansa irin su Ali bin Madini, suka ce hadisin shi rawi kawai ba za a takaita akan yayi zamani da malaminsa ba, dole sai an samu sun taɓa gamuwa ko da su ɗaya ne kafin su karɓi hadisin rawi. Shi kuma Imam Muslim yana raddi akan wannan sharaɗin, ya yi kakkausar suka akan wayanda suka kawo wannan sharaɗin, ya ce ba su da wani magabaci a kai, wanda kuma abin da ya fi inganci shine abin da yake tare da su Imam Bukhari rahimahullah. Kuma ya kasance a da a farko akwai hadisai da yawa da ya ji daga wajen Imam Bukhari. To amma lokacin da rikicin da ya faru tsakaninsu da shi da malaminsa Muhammad ibn Yahya az-Zuhali, Imam Muslim sai ya watsar da hadisansu gabaki ɗaya, duk ya watsar da hadisansu. To saboda haka yana daga cikin dai ɗaliban Imam Bukhari wanda ya yi karatu a wajen Imam Bukhari kuma ya istifada sosai da iliminsa, musamman abin da ya shafi ilal, domin Imam Muslim yana daga cikin malaman da suka san illoli na hadisi. To haka ya yi istifada sosai da Imam Bukhari akan wannan, kamar yadda shi ma malaminsa Muhammad bin Yahya az-Zuhali malamin Bukhari ne, amma kuma ɗalibinsa ne a wani ɓangare, domin shi ma ya fa'idantu da Bukhari akan wannan ɓangare na ilimin ilal. Wata rana Imamu Tirmidhi yake cewa ya ga Muhammad bin Yahya az-Zuhali da Imam Bukhari sun je wajen janaza. To a wajen janazan Muhammad bin Yahya az-Zuhali yana tambayin Bukhari akan wasu hadisai. Imam Bukhari yana ta zayyano masa illolin hadisin, yace kai ka ce kaman yana karanta suratul Fatiha ne. Haka yana ta bin sa yana koro masa illolin wannan hadisin. To saboda haka wannan kamar yadda muka sani dama ana samun matsaloli tsakanin su aqran, irin waɗannan abubuwan abu ne wanda yake ba wai farau ba yau ya fara ba, abu ne tun dama a baya an saba ana samun irin waɗannan ɗan rikici tsakanin aqran. Wanda an tambayi Abu Hatimin Razi akan Imam Muslim, wato martabansa a maratib na jarhu wa ta'dil, yace huwa saduqun, wato bai ma bashi martaba ta thiqa ba, wato wanda hadisansa ba za su wuce martaba ta hasan ba. To wannan duka abu ne wanda sun faɗe shi akan Imam Muslim, amma kuma malamai ba su ɗauka ba. So da Imam Muslim imam ne, suna daga cikin malaman da ba a zuwa wai ana ɓata lokaci ana ce musu a fiqatun thabtun hujja, kawai imam, saboda shuhuransa wajen nagarta ya mamaye ko'ina a duniya. To saboda haka baya buƙatan wani ya zo ya ringa bashi tazkiya, baya buƙata. Haka irin su Imam Bukhari wasu sun yi magana a kansa, sun yi suka a kan shi, irin su Abu Zur'a da su Abu Hatimin Razi sun watsar da shi da hadisansa yayin da ya yi magana akan khalqul Qur'an. To wannan shi ma wannan magana da suka yi a kansa duka bai cutar da shi ba, tunda akwai littafi da ya wallafa khalqu af'alil ibad, wanda ya yi wannan littafin wanda ya bayyana aƙidarsa, aƙida ce ta ahlus sunna wal jama'a akan abin da ya shafi halittan ayyukan bayi. To yake cewa wa sahihu Muslim fi darajati thaniya min as-sihhati ba'da sahih al-Bukhari. Yace sahih Muslim yana mataki na biyu ne wajen inganci bayan sahih al-Bukhari inda jamahiri ahli ilmi, a wajen mafiya yawan malamai. Wa hunaka qillatun min al-ulama'i qaddamu sahiha Muslim. Yace akwai wasu kaɗan daga cikin malamai da suka kaddamar da sahih Muslim akan Bukhari, lakinnahu qawlun da'if, sai dai magana ne wanda yake mai rauni. Qala al-imam Ibn Kathir rahimahullah, Imam Imaduddin Ibn Kathir, Isma'il ibn Umar ibn Kathir rahimahullah yake cewa Muslim bin al-Hajjaj sahibu sahih alladhi huwa talu sahih lil Bukhari inda akthar al-ulama'i. Yace Muslim bin al-Hajjaj mabocin sahih, ya ce wanda littafin san shi yake biye wa sahih na Imam al-Bukhari a wajen mafiya yawan malamai. Haka wannan maganan ya faɗe shi a cikin littafin na al-Bidaya wan Nihaya. Wa qad makatha al-Imam Muslim fi ta'lifi sahihi 15 sana. Imam Muslim ya ɗauki tsawon shekara 15 yana wallafa wannan littafi. Qadaha fil jam'i wat tamhis wat taharri, wanda tsawon wannan shekarun ya tafiyar da su wajen tara hadisan da tace su da kuma tantance wayannan hadisai. Wato ya fitar da hadisan da suke ba su inganta ba, ya tace ya sanya hadisai ko waɗanda suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace hatta innahu qala, ya ce har shi da kansa yake cewa ma wada'tu shay'an fi hadha al-musnad illa bi hujja. Bai sanya wani hadisi cikin wannan littafi na Musnad ba sai da hujja. Wato duk abin da aka tambaye shi yana da hujjar da zai faɗa a kai. Wa ma asqattu minhu shay'an illa bi hujja. Haka bai fitar da wani abu daga cikin littafinsa ba sai da hujja. Kenan komai da ya shigar da shi ciki yana da dalili wanda inda za a tambaye shi me yasa ka shigar da wannan hadisin kuma ka ce hadisi ne sahihi, to yana da hujja da zai iya ba da amsa da ita. Walam yaktafi al-imam Muslim fi ar-rayth wal anati fi ta'lifi sahihihi. Imam Muslim bai takaita wajen bin sannu, wato yana wajen rubuta littafin rashin gaggawa wajen wallafa littafin ba, bal innahu aradahu ba'da an faraga min. Wato bai takaita kawai haka da rashin ko bin littafin a hankali ba wajen rubuta shi babu gaggawa a ciki. Yace bari ma sai da ya bijiro da littafin bayan ya gama wallafa shi ala ba'd kibari shuyukhihi, akan wasu daga cikin manyan malamansa ya bijiro da littafin, wastasharahum fihi, ya nemi shawarinsu akan littafin. Faqad thabata anhu annahu qal, ya tabbata daga shi Imam Muslim yake cewa aradtu kitabi hadha almusnad ala Abi Zur'at razi, ya ce ya bijiro da wannan littafin sa wa shi Abu Zur'at razi wanda sunansa Ubaidullahi ibn Abdul Karim, wanda yana daga cikin a'imma wanda suka yi hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anna lahu illa taraktuhu, duk abin da Imam Abu Zur'at razi yayi masa nuni akai cewa yana da illa sai ya ajiye shi. Wa kullu ma qala innahu sahihun wa laysa lahu illa akhrajtuhu, duk kuma wanda yayi nuni akai cewa bai da illa sai ya fitar da wannan hadisin. Shi yasa wannan yana daga cikin hanya ta magabata, idan mutum ya wallafa littafi yana da kyau ya bijiro da littafin wa malamansa, domin wani lokaci wani kuskuren kai ba za ka taɓa iya ganin kuskuren ba, amma waninka yanzu yana ɗauka zai hango wannan kurakuran. Na'am, saboda wani lokaci mawallafin littafi yana iya wallafa littafi ya yi tsammanin duka abin da ya ambata a ciki daga baki ɗaya babu wani kuskure, amma yayin da za a ɗauki littafin kuma wani zai ɗauka ya karanta, la'alla sai ya ittila'i akan wasu kurakurai wanda shi bai gani ba. To.
Shi yasa hatta wani lokaci shi ma wanda ya wallafa littafin, idan ya wallafa ya bibiyi littafin, zai yi ta ganin wasu kurakuran da shi ma a da bai yi tsammanin akwai su ba. Shi yasa farkon amma ba su tsallake na biyu. Shi yasa mafiya yawan waɗanda ake mayar da hadisansu, mafiya yawansu ta ɓangaren hadda ne. Domin za a samu wasu ga salahiyya, mutumin bayi da matsala wajen adala, to amma sai dai kuma in zai kawo hadda, in zai kawo hadisi, zai kawo hadisin zai zo da abubuwa na ban mamaki. To malamai irin wannan sai su ajiye hadisansa, musamman idan ya kasance yana kwalliya ma hadisansa. Domin wata rana aka ce wa Shu'ba ga irin hadisan su Sulaiman, Abdulmalik bin Abi Sulaiman, me yasa baka rawaito hadisansa bayan hadisansa suna da kyau sosai? Shu'ba ya ce saboda kyansu ne ma ya gudu ya bar rawaito hadisan. Me yasa hadisan ba a samu a wajen kowa sai a wajen shi? To saboda haka irin waɗannan malamai sun kauce ma hadisansu, musamman waɗanda aka taɓa shi ta ɓangaren hadda. Ta ɓangaren adala akwai nau'i na waɗanda aka yi rangwame wajen karɓan hadisansu, musamman 'yan bida'a, 'yan bida'an da ba ta kafirta su. Duk wanda yake kan wata bida'a, bida'an da ba ta kafirta shi, to wa'innan malamai sun yi rangwame wajen karɓan hadisansu, musamman kaman khawarij. Khawarij an san su da nisantan saɓo, wanda a wajensu mutum ya aikata zunubi kafirci ne. To kenan su sun nisanci siffofi na ƙarya. To shi yasa malaman hadisi da suka yi la'akari ta wannan ɓangaren sai suka fitar da irin hadisan wayannan, ko kuma wayanda suke murji'a da sauransu. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa da za a bar hadisan irin wayannan da kusan mafiya yawan hadisai sun tafi. Amma malamai kuma da suke fitar da hadisansu ba su cika dogaro da iya zallan hadisansu ba, suna kawo hadisansu tare da wasu, saboda kar wani ya ce an dogara da hadisai na waɗanda suke siffanta su da wani nau'i na bid'a. Kamar Imam al-Bukhari wani lokaci zai kawo hadisin rawi wanda yake ɗan bid'a, ya kawo kuma na wani wanda yake sunni. Kenan abin lura a wajen shine mu'tamad ɗin akan na rawi sunni ɗin, iyaka ko wannan ya ambace shi min babin mutaba'a ko wannan da sauransu. Saboda haka Imam Muslim mala yake cewa an yi magana akan wasu daga cikin maruwaitan da Imam Muslim ya fitar da hadisansu a cikin sahih nashi ta ɓangaren abin da ya shafi haddansu, wanda akwai wani littafi da wani malami ya wallafa sunansa Gurarul Fawaidil Majmu'a fi bayani ma waqa fi sahihil Imam Muslim min al ahadithi al maqdu'a. Wannan littafin yana da mahimmanci sosai ga ɗalibin ilimi, wanda ya yi shi ne akan abin da ya shafi sahih na al-Imam Muslim, akan abin da ya shafi hadisai waɗanda suke yankakku a ciki, wato wanda suke ba muttasilai ba. Ya yi bayani akan wayannan hadisan. To yake cewa wa ujiba an zalika bi ajwibatin kathiratin minha, an kawo amsoshi da yawa akan wannan magana. Na farko yake cewa ay yakuna hadha ta'anu ghairu musallamin bihi, cewa wannan suka da aka yi ba za a miƙa wuya ba kai tsaye, wato marwaitan da aka yi suka a kansu cikin wannan littafi. Wa yakuna rajih fi rawi athiqa, zai kasance ko da ma an samu wasu sun yi suka ga marwaitan, to abin da ya fi rinjaye akan marwaitan shine su thiqat ne wal qabul, da kuma za a karɓi hadisansu. Aw yaqa aw ay yaqa hadha ad-da'f fil mutaba'ati wash shawahid, ko kuma wannan raunin ya zama ya auku ne a hadisan da aka kawo su min babin mutaba'a da shawahid, wato ba babin usul ba. Yace walaysa fil usul, ba babi na usul ba, domin malaman hadisi idan suka kawo babi to za su ambaci hadisai a ƙarƙashin babin. To a babin dole akwai hadisin da shine kusan mu'tamad wanda aka dogara da shi a babin.
To hadisin da aka dogara da shi a babin ba za a kawo irin waɗannan marwaita waɗanda suke masu illan ba a ciki. Iyaka za a kawo su ne a babin mutaba'a, cewa su mara ma wancan baya, cewa hadisin an samu su wane da wane da wane su ma sun rawaito, amma wa illa shi mawallafin ya dogara da hadisin marwaita ne wanda suke thiqat a wannan babin. Yake cewa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa wa dhalika bi ay yadhkura Muslim al-hadith, ya ce shine kamar Imam Muslim ya ambaci hadisi awwalan bi isnadin nazif, wato karon farko in ya kawo, in ya buɗe ya ce kitabu sala misali, to hadisi na farko a littafin sai ya kawo isnadi wanda yake mai tsafta, wato wanda bai da illa. Kenan sai ya zama dogaransa a gaba ɗaya a gurin shine da wannan hadisin. Yace rijaluhu thiqat, mazajensa zama thiqat ne, wa yaj'aluhu aslan, sai ya zama shine asali a babin ko a kitabin. Domin Imam Muslim, kamar yadda muka faɗa a baya, bai tabwib wa littafinsa ba, iyaka kutub ne, kutub yayi, zai ce kitabu kaza, kitabu kaza, amma babu tabwib. Duk da tabwib da aka yi, wannan Imamun Nawawi ne yayi wannan tabwib da suke cikin Sahih Muslim a yanzu. Yace thumma yatba'u bi isnadin akhar, sai bi bayansa da wani isnadi daban, aw asanida fiha ba'd du'afa, ko ya kawo wasu isnadai wanda a cikin su akwai wasu daga cikin marwaitan wanda suna da rauni, ala wajhi ta'kidi bil mutaba, ko ya fuska ta ƙara ƙarfafa wannan hadisi. Kenan Imam Muslim yana ambatan hadisai na wasu marwaita wanda tukullima fihim min qibali hibzihim, an taɓa su haka ta ɓangaren abin da ya shafi hadda da suke da shi, amma ba wai ya dogara da su hadisan waɗannan marwaitan ba ne, iyaka zai kawo shi ne a babi na mutaba. Kuma wato kamar yadda muka sani, Imam Muslim yana daga cikin kusan mizan da yake da shi shine ya fi duk cikin Ashabul Kutub, ya fi su kiyaye lafuza na hadisai. Bai itimadi ga baki ɗaya akan hadda, wato yana itimadi akan hadda da kuma rubutu. Imam al-Bukhari kusan hadisansa ya fi dogaro da hadda fiye da rubutu, saboda yana daga cikin malaman da suke halatta rawaito hadisai bil ma'ana, kuma irinsu ɗin sun cancanta su rawaito hadisai da ma'ana. To amma duk wanda zai rawaito hadisi da lafazinsa yanda ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lafazinsa zai fi zama atam, zai fi cika fiye da wanda yake zai rawaito shi bil ma'ana. Shi yasa wani lokaci za a ambaci hadisi, za a ce muttafaqun alai, amma sai a ce wal lafzu li Muslim, ko a ce wal lafzu lil Bukhari wa fi lafzi Muslim, sai a kawo lafazin Imam Muslim, saboda cikin ambatan lafazin nashi akwai wani ƙarin ma'ana akan na shi Imam Bukhari. Yanzu misali wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa idan mutum ya sha giya ana masa bulala 40. Ya ce haka zamanin Sayyidina Abubakar 40, zamanin khilafan Umar 40. Haka Bukhari ya rawaito hadisin. Amma Imam Muslim da ya zo rawaito hadisin sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bulala 40, Sayyidina Abubakar shi ma ya 40, haka sai Imam shi ma Sayyidina Umar a farkon khilafansa ya yi 40. Daga baya sai ya nemi shawarin sahabbai akan me suke gani akan haddi na wanda yake mashayin giya. Sai suke cewa kama Abdurrahman bin Auf shi ya ba da shawari, ya yi ishara, ya ce a duba haddi mafi ƙaranci a cikin Alƙur'ani, wanda kuma shine haddin ƙazafi, shine bulala 80. Sai yake cewa yana ganin a da haddin giya, shan wanda ya sha giya bulala 40. To daga nan ne Imamu shi Sayyidina Umar ya mai da shi aka koma ana bulala 80, ya mai da shi ana bulala 80. Kenan shi lafazin da Bukhari ya rawaito kawai ya ce shi ma Umar ya yi 80.
Kenan bai ambaci asalin abin da yanda abin ya faru ya kasance har aka mai da shi 80 ɗin ba. To amma a cikin lafazin da Imam Muslim ya rawaito sai ya zama mai ya fi fayyace abubuwan, ya fito da abubuwan fili. Shi yasa lokacin da Uthman bin Affan da aka kawo masa ƙara, complain na wasu daga cikin gwamnoninsa da aka same shi da shan giya, a lokacin da ya tabbatar ya sha giyan, saboda an zo an samu shaidu, wasu sun ce sun gan shi, wasu wannan rana da ya zo ya musu sallan asuba ya raka'a huɗu ne ko raka'a biyar, kuma ya juyo ya ce musu in ƙara muku. A lokacin suka gane ya sha giya. A lokacin sayyidina Uthman ya sa masa bulala, ya yi umarci Ali bin Abi Talib ya ce ka masa bulala, ka masa haddi. Ali bin Abi Talib ya kira ɗansa Alhassan ko Hussein ya ce masa ka masa bulala, shi yana irgawa. Lokacin da ya kai 40 sai ya ce masa ya dakata haka. A lokacin sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an yi bulala 40, sayyidina Abubakar ya sa an yi 40, Umar ya sa an yi 80. Ya ce dukkansu daidai ne, amma ya ce wa hadha ahabbu ilayya, ya ce wannan shi ya fi soyuwa a gare ni, tunda wannan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, kuma shi ne sayyidina Abubakar ya yi, amma ba wai ya nuna cewa wanda Sayyidina Umar ya yi ba daidai ba ne, saboda Sayyidina Umar bai yi shi da raɗin kansa ba, sai da ya nemi shawaran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka masa ishara akan cewa babu laifi, saboda babu wata aya da ta sauka akan abin da ya shafi yake iyakance haddi na shi wanda yake mashayin giya. Amma haddin sata idan ya kai nisabi akwai haddinsa an ambata cikin sunna. Amma abin da ya shafi shan giya, Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu dai ga abin da yake yi. To mutane kuma daga baya shan giyansu ya tsananta sosai. A lokacin sai ya nemi shawari, sai wasu daga cikin sahabbai suka bai suka masa nuni akan cewa a mai da shi kaman haddi na ƙazafi, a daidaita shi da wannan. To saboda haka Imam Muslim yana da wannan miza ɗin tsakanin su wannan ashabul kutub ɗin wajen ambaton hadisai da yawan ba da kulawa musamman akan lafuza na hadisan. Yace kama anna ba'd al-ulama intaqada qalilan min al-ahadith al-waqi'a fi sahih Muslim. Yace kamar yadda akwai wasu daga cikin malamai da suka yi nakali ma wasu hadisai da suke cikin sahih Muslim, wa ta'ana fiha, yayi suka cikin hadisan, wa hadha an-naqdu fi aglabihi ghayr musallamin bihi. Yace wannan nakali da aka yi mafiya yawansa ba za a sallama ba. Wa ma qad yusallamu bihi fa huwa nazrun yasirun jiddan. Yace wanda kuma za a sallama a kansu, ya ce ba su da yawa. Fi jambi alafil ahadith allati akhrajaha Muslim fi sahihi. Yace in ka lura da dubban hadisai da Imam Muslim ya fitar da su a cikin sahih nashi. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi Allah ya ji kansa yake cewa qad istadraka jama'atun ala al-Bukhari wa Muslim ahaditha akhalla bi shartihima fiha. Yace wasu da yawa daga cikin malamai sun yi naƙadi ko sun yi istidraki, wato wannan wasu kurakurai a cikin Sahih Muslim da Sahih na Imam Bukhari, wanda waɗannan kurakuran sun sauka daga kan sharuɗansu, wato sun kawo sharaɗi na fitar da hadisai a littafansu, to amma wasu daga cikin hadisan ba su kan sharaɗinsu, domin akwai sharaɗin Bukhari, akwai sharaɗi na Muslim, akwai kuma sharuɗan da sun yi ittifaƙi a kai wanda shine jullin sharaɗin, sun yi ittifaƙi a kai wanda shine sharaɗin hadisai sahihai, wanda shine sharaɗi na Imam Muslim da Imam Bukhari. Amma Imam Bukhari ya ƙara da wasu sharuɗan, daga ciki ne wanda muka ambata a baya, batun sharaɗin haɗuwa tsakanin malami da ɗalibi, wanda Imam Muslim baya ganin wannan sharaɗin, shi yasa sharaɗin Bukhari ya zama ya fi ƙarfi akan sharaɗi na Imam Muslim, shi yasa ake ƙaddamar da shi akan sahih Muslim.
Yace wa nazalat an darajati maltazamahu, wayannan hadisan suka sauka daga darajan abinda suka lizimta ma kansu. Wa qad ujiba an zalika aw aktharihi. Malam yace da yawa daga cikin wasu malamai sun ba da amsa akan wannan magana da aka yi akan Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Wato akwai misali irin hadisai mu'allakai, wanda hadisi mu'allaq kamar yadda muka sani nau'i ne na hadisi mai rauni. Amma kuma Ibn Hajar ya wallafa littafi Tagliqut Ta'liq akan abin da ya faru cikin Sahih Muslim a cikin Sahih Bukhari na hadisai waɗanda suke mu'allakai. Ya yi bayani akan hadisan dukkansu, ya kawo isnadansu. Wannan an yi ijaba a kai. Haka Imam Muslim shi ma malamai da yawa sun yi hidima ma littafinsa, musamman a zamanin nan yau da muke raye. Akwai malamai guda biyu da suka yi hidima ma sunan da sahih wa kan sahih na Imam Muslim. Akwai Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na garin Madina da kuma a ce kusan mamlaka ma gabaki ɗaya, wanda ya ɗauki tsawon shekaru yana karantar da littattafai a masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad kusan ya karantar da kutubu sitta dukkansu gabaki ɗaya, ya karantar da su a cikin Masjidin Nabawi, ya karantar da waɗannan littattafai gabaki ɗaya. Ha kuma yana karantar da Sahih Muslim a Jami'atul Islamiyya tun da aka buɗe jami'an har zuwa yau, in ba kwana-kwanan nan ba da ya ajiye karantarwan saboda shekaru. Amma shi ne malami na farko da ya fara lakca a Jami'atul Islamiyya lokacin da aka buɗe ta kusan shekaru 60 da wani abu, wanda lokacin bai fi shekara 30 ba, wanda ya kasance na'ibin Sheikh Abdulaziz ibn Baz ne lokacin yana shugabantar jami'a. Bayan da Sheikh Abdulaziz bin Baz da ya zama mufti, sai aka ba shi shugabancin jami'a. Domin wanda ya fara shugabantar jami'a Muhammad bin Ibrahim ne Ali Sheikh, bayan shi sai Ibn Baz, bayan Ibn Baz sai shi Abdul Muhsin Al-Abbad, wanda shi ma ya yi shugabanci jami'an kusan shekara 6. Daga baya ya ajiye da kansa, ya ce saboda ya ɗan fara samun rauni a idanuwansa, takardu sun raunatar masa da ido, kullum takardu a ofis. Ya ce saboda haka yana ba da haƙuri, amma zai ci gaba da karantarwa. Wanda ya ci gaba da karantarwa a jami'a har zuwa iya kwanakin nan ne da ya fara ajiye karatuka da yake yi, har wanda yake Almasjidin Nabawi ya ajiye saboda shekaru. Ya ce karatun yana wahalar da shi sosai. To ya yi hidima ma Sahih Muslim wannan littafi. Haka akwai Sheikh Al-Ustazu Doktor Rabi ibn Hadi Al-Madkhali hafizahullah, wanda shi ma ɗalibin Abdul Muhsin Al-Abbad ne, wanda shi ma ya yi karatu, kusan su ne ɗalibai na farko a Jami'atul Islamiyya wanda suka yi karatu a jami'ar, wanda ya yi ra'is na fiqhus sunna, kismi na fiqhus sunna na Kulliyatul Hadith a jami'a, wanda shi ma ya yi hidima wa Sahih Muslim. Akwai littafin da ya yi Bainal Imamaini, wanda littafi ne mai mahimmanci sosai ga ɗalibin ilimi, wanda malami ne wanda ya samu yabo sosai a wajen malamai na sunna a wannan zamani, musamman su Sheikh Ibn Baz, su Sheikh Uthaymin da su Muhammad Nasiruddin Albani, da yawa da sauran daga cikin malamai waɗanda suke na garin na ƙasar Saudi Arabia, da kuma shi babban malaminsa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, wanda da ya bar zama a garin Madina ya koma zama a Makka saboda yanayin rashin lafiya da yake fama da shi, amma yanzu ya dawo garin Madina. To wanda sun yi hidima mai wannan littafi na Sahih na Imam Muslim, tare da kuma akwai littafai da yawa da suka yi bayan wannan. To amma dai gaskiya a zamanin nan babu wanda ya ba mu wannan littafi kulawa sosai kamar wayannan malamai biyu, shi Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad da kuma Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali hafizahumallah.
Saboda haka malam yake cewa wa nazalat an darajati maltazamahu wa qad ujiba an kulli dhalika aw akthari. Yace wanda hadisan sun sauka daga darajan abinda suka lizimta ma kansu, amma an ba da amsa akan mafiya yawan abubuwan da suka shafi maganganu da aka yi akan waɗannan littafai. To bayan nan sai malam ya ci gaba da cewa wa Sahih Muslim yu'addu min kutubil jawami'. Yace Sahih Muslim ana sanya shi daga cikin littafan da suke aljawami, wanda mun yi bayani a baya menene ake nufi da aljawami. Yace ka Sahih Bukhari falaysa mahsuran fi naw'in muayyan min al ahadith. Yace bai iyakance shi a wani nau'i daga cikin nau'uka na hadisi ba, wato bai ƙayyade shi kawai a iya hadisai, misali a ce Kitabul Buyu kawai ba, ya haɗa kutub da yawa a cikin littafin. Yace bal huwa mushtamil ala jami'i anwa'il hadis al muhtaju ilaiha. Yace yana kunshe da nau'uka masu yawa da ta kowane ɓangare na abin da ake buƙata na hadisai, min al aqaid, wanda ya shafi ɓangaren aqida, wal ahkam, wal raqa, wal riqaq, wal adabi, wat tafsir, wat tarikh, was siyar, was shama'il, wal fitani, wal manaqib, wal mathalib, wa ghairi dhalik. Wato kamar yadda muka karanta a Sahih Bukhari, duka wayannan abuwab na hukunce-hukunce da abin da ya shafi na laduba da tafsiri da abin da ya shafi siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tarihinsa, da abin da ya shafi falala na sahabbai da wasu, da abin da ya shafi hadisul anbiya, abin da ya shafi annabawa da sauransu. Wato duk wani ɓangare daga cikin anwa ko funun na ilimin hadisi ya ambata a ciki. Yake cewa zakaran Nawawiyu anna iddata ahaditha Sahih Muslim. Wanda insha Allah za mu dakata nan, karatu na gaba za mu ci gaba da kan wannan magana na shi Imamun Nawawi da ya yi a kan adadi na hadisai da suke cikin Sahih na Imam Muslim. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Malam, dangane da hadisai mu'allaq na cikin Sahih Bukhari da Muslim, da sanin su ne suka shigar ko rauni irin na ɗan adam ne ya fusge su hakan ya faru?
Eh, Imam Bukhari hadisai da ya kawo mu'allakai a littafinsa haka ya ambace su, ba wai a kuskure ba ne. Wasu ya ambace su mu'allakai babu isnadi, wato ya shafe isnadin amma ya ƙara ambatonsu a wani gurin kuma da isnadi. Wato nan kamar yadda muka faɗa, Imam Bukhari yana daga cikin abin da ya yi wa littafinsa shine ya wallafa littafin ne akan duk wanda zai karanta to ana son shi ma ya je yi bincike, ana son a wasa masa kwakwalwan shi, kar kawai komai a zuba masa. Ya kawo maka hadisin a nan, to akwai inda ya ambace shi da isnadin, ka je ka nemo shi, yana nan a littafin. Akwai kuma hadisan da ya rawaito su mu'allakai haka ya ji su daga malaman shi, ko kuma ya ji su ne a wajen muzakara na ilimi. Yanzu misali, za ku iya zuwa ku zauna kuna tattaunawa kan matsaloli na addini. To a wannan gurin da kuka zauna kuke tattaunawa, wannan zai kawo hadisi, wannan zai ambaci hadisi, wannan ma zai ambaci hadisi. To hadisan nan ba dole a wajen kowa ya ambato shi da isnadi ba. Wani hatta sunan sahabi ma ba zai ambata ba, kawai zai ce manza ya tabbata cikin hadisai kaza ko cikin littafi kaza Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza misali. Ba dole ya hararo sahabin da ya rawaito hadisin ba. To akwai hadisan da Imam Bukhari ya ji su a haka. To a irin wannan muzakaran yanda ya ji su haka shi ma zai rawaito hadisan. Yanzu malami anan zai iya zuwa yi lakca anan, in ya zo lakcan nan zai kawo maka hadisi, ba dole ya kawo da isnadi ba, kuma ba dole ya ambaci ma sahabin da ya rawaito hadisin ba. To akwai hadisan da ya ji su ne a haka, to haka shi ma yake rawaito hadisan. To a cikin nau'i na mu'allakan akwai wanda ya rawaito su ta wannan hanyar. Shi yasa su mu'allakan suna da hukunci biyu. Malamai suke cewa duk hadisin da Bukhari ya rawaito shi ya ambace shi mu'allaq da sigatu aljazm, to kaman yayi hukunci ne da cewa hadisin sahihi ne.
Misali, ya kawo hadisi ya ce wa ƙala fulan, ya ce wane ya ce, kenan kaman yana tabbatar da maganan cewa me an faɗa. Amma idan ya ce ana hikaitowa cewa shi ma kaman bai da tabbaci a kai, shi yasa bai tabbatar da maganan akan wanda aka rawaito da gare shi ba. In ya ce wane ya ce, kaman ya tabbatar ne. Amma in ya ce ana ambatowa daga Umar Ibn Umar cewa yana aikata kaza da kaza, kenan me akwai nau'i na sigatu tamrid, ya kawo shi mabniyun lil majhul, to akwai alama na kaman rauni a wannan nau'i na mu'allaq ne. To shine abin da suke cewa ma kana fihi bi sigatil jazmi, ya ce fa huwa hukumun bi sihhatihi anil mudaf ilay. In ya zama ya kawo shi da siga ta jazm kaman qala wa fa'ala wa haka wa rawa, to kaman yana tabbatar da wannan maganan ne. Amma in ya rawaito shi da siga ta tamrid cewa wa yuqalu ko wa yuhka ko wa qila ko wa ruya, irin wannan sigatu ana mabni lil majhul, kaman yana nunin hadisan suna da ɗan rauni. To haka abin da Imam Nawawi yake faɗa akan abin da ya shafi hadisai mu'allakai wanda suke cikin sahih na al-Imam Bukhari.
Sai ta abin da ya shafi ta'anifin rawi ɗin nan.
Wanne?
Abin da ya shafi suka ga rawi.
Eh.
Ni da na ɗauka da wajen mayar da hadisin shi ana itimadi da shi haddinsa, ba wai adala kan kai tsaye ba a sauraron shi tunda ana yin samun makarici.
Na in dai mutum ya zama saƙiɗul adala, to ya riga ya tafi. Ya koda yana da ƙarfin hadda, ba a karɓan hadisinsa.
A wai bayanin da ɗazu kai ne.
Eh.
Misali, a cikin shi kan shi ɓangaren adala ɗin, a ɓangaren sukar rawi ɗin, idan ta ɓangaren hadda ne ba a akan mayar da hadisi. Amma abin da ya shafi adala akan yi la'akari musamman.
Yawwa, adala ana duba yanayin girman abin da ya rusa adalansa. Yawwa, da a duba bid'ar da yake kai. Akwai 'yan bid'an da kwata-kwata malamai ba su karɓi hadisansu ba, saboda sun mai da ƙarya addini. Daga cikinsu akwai sufiya. 'Yan ɗariƙu ba a karɓan hadisansu saboda ƙarya a wajensu addini ne. Mutum zai ƙirƙiro ƙarya ya danganta ta ma Allah ko ya danganta ta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ƙirƙiro wani abu da yadda ka san kaman an masa wahayi shi ma, amma wahayi wanda take dama shaidaniya ce. To yawan sufiya ba a karɓan hadisansu. Haka rawafid, 'yan shi'a. 'Yan shi'a su ma ƙarya a wajensu addini ne, shi yasa suke da taƙiyya, wanda kowa ya san taƙiyya a gurinsu shine mutum ya ringa bayyana imani yana ɓoye kafirci. Wato ya ringa bayyana wa mutane cewa shi mutumin kirki ne, amma wannan ta'adin da suke yi da ɓarnan da suke yi sai su ringa ɓoyewa munanan aƙidunsu. Kenan dai in ka ɗauki taƙiyya a wajen 'yan shi'a shine ɗabi'an munafukai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Domin babu siffan da aka siffanta munafukai da shi wanda yafi muni kamar siffa ta ƙarya. Duk abin da suke faɗa ƙarya ne. To saboda haka sun halatta ma kansu ƙarya, shi yasa 'yan shi'a ba a rangwame. Duk wanda aka siffanta shi da shi'anci ba a karɓar hadisinsa. Haka duk wanda aka siffanta shi da tasawuf, sufanci, ba a karɓar hadisinsa, saboda dukkansu suna halatta ma kansu rawaito hadisai na ƙarerayi. Su yi ta ƙarerayi, za a yatkumul umur fa alaikum bi ashabil qubur, cewa an al'amura suka shiga muku duhu, kuka shiga cikin kunci, to maza maza ku koma wajen wayanda suke cikin kabari. Wani wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Duka wayannan da hadisai ne na sufiya. To shi yasa irin wayannan an mayar da hadisansu ga baki ɗaya. Haka duk wanda aka siffanta shi da siffa ta jahamiyya, ko aka ce wane jahami ne shi, to yan jahamiya su ma kafirai ne. Jahamiya kafirai ne, malamai sun kafirta su.
To duk wanda aka kafirta su, su ma bid'ansu ba a karɓan hadisai na su wayannan 'yan jahamiyya ɗin. Misali kaman akwai waɗanda aka samu irin su Ja'ad bin Dirham, wanda Khalid bin Abdullahi al-Qasri shi ya yanka shi masa yankan rago, wanda shi ma ya yi da'awan cewa Allah subhanahu wataala bai yi magana da Annabi Musa ba alaihi salam. To irin waɗannan kafirai ne, yanka su ai wannan hadisansu ba a karɓan hadisansu, saboda suna halatta rawaito hadisai na ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda bid'ansa take mai sauƙi, wanda bid'ansa ba ta kafirta shi, to irin wayannan malamai sun duba wasu daga ciki, su ɗin ma idan ka zama kana da'awa zuwa ga bid'arka, to wasu sun watsar da hadisansu wayannan. Amma an ka zama kana rawaito hadisan baka da'awa zuwa ga bid'an, kuma baka rawaito hadisan da suke ƙarfafa bid'an, to ya su karɓi hadisanka. Amma aka same ka da rawaito, same ka da da'awa zuwa ga bid'an, to nan ma suna watsar da wayannan, ba su karɓan hadisansa. Na'am. Na'am, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.